Su fa 'yan arewa kaji ne, kaji ne 'yan arewa. Ka
Wai ku social media, in dai ba abin shari ya faru ba, ba za ku taɓa yaɗawa ba.
Rikici ya ɓarke, ana ta zagin 'yan Kannywood da suka je jaje Maiduguri kan abin da su Rarara suka aikata. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine su Rarara fa sun jawo wa 'yan Kannywood zagi, inda a halin yanzu ake ta zagin su kan abin da su Rararan suka aikata a jihar Maiduguri. Lallai abin da ya faru shine su Rarara sun je domin su yi jaje, sai dai kuma ba shi shi kaɗai ya tafi ba, ya haɗa tawaga, tawagarsu ta 'yan Kannywood, wanda wannan tawaga su ne akwai Idris Mai Wushirya, G-Fresh, Ali Artwork da kuma Aisha Humaira da kuma sauransu, wanda hakan shine ya ƙara faɗaɗa abun ya yi rikici sosai. Lalle wannan crew, ko kuma mu ce tawaga da Rarara ya haɗa, su ne suka jawo masa kashin kaji, ko kuma mu ce baƙin jini. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku fayafayen bidiyon, sai ku ga yadda aka yi sharhi kan abin da su Rarara suka yi ya jawo musu zagi. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe.
Su fa 'yan arewa kaji ne, kaji ne 'yan arewa. Ka watsa, ka gama wulaƙanta su, ka zo ka watsa musu gero, da ka gani suna bi, wannan na jifan ɗan uwan shi, wannan na yagushin ɗan uwan shi. 'Yan arewa kenan. 'Yan Maiduguri ba sa cikin damuwa. Duk wanda ma'aifin shi ya mutu a wannan ambaliyar ruwan, ko matar shi ta mutu, ko yaran shi suka mutu, ko kuma wani babban abu ya faru da shi, wallahi bare zo yana ihu ba. Wai kana cikin damuwa kana cewa wai zarmalulu ne ko menene, kuna ihu, kuna ihu. Wai a haka 'yan arewa wai suke cewa suna neman canji. Duk wanda a cikin nan wajen ma'aifiyar shi ta mutu a cikin ambaliyar ruwan nan, ma'aifiyar shi ta mutu a cikin ambaliyar ruwan nan, wallahi bare fito yana haka ba. Ko ma'aifin shi, ko ɗan shi, ko wani makwabtan shi, babban makwabci, bare fito yana wannan abun ba. Idan jaje aka zo da a ce ne ya ƙarin haƙuri, abin da ya faru, ya Ubangiji Allah ya sa kafara ne, Allah ya tsayar mana abu. A musulunce a tsare da a yi abu, a tsare da a yi abu. Amma duba, ku duba, ku duba abin da yake faruwa. Aisha Humaira, kina da daraja. Ina respecting duk wata mai suna Aisha, da ku ganta tana da kamala, tana da kamala, tana da nutsuwa. Amma look at it, look at what you are doing. Haba, ba girma, wallahi ba girma. Ku ga ni tun da nake, na rantse da sarkin da ke busa mun numfashi, ban taba ganin ambaliya irin wannan ba. Abin da ya faru, wai har an manta, wai a haka ake cewa wai ba za a yi tazarce ba, jam'iyyar matasa, wai da wai. A haka a Najeriya, a arewa, a haka ne kuke neman canji? Duk wanda ya san irin films ɗin Hindiya, idan ka san films ɗin Hindiya, idan ka musu zalunci, idan ka musu zalunci, ko da su mutu da yunwa, idan aka kawo musu irin biredin nan ana raba, idan mutum ɗaya ya ajiye, kowa da aka ga yana ajiyewa. Idan ka zalunce su, wallahi wallahi haɗa hannu da aka ga wannan ya riƙe hannun wannan, wannan ya riƙe hannun wannan, sai sun ɗaukan wanku in kansu fansa. Amma 'yan arewa da aka yi shekara 5 kana gasa musu aya, wallahi kana lasa musu zuma na wata ɗaya, da aka ga sun manta komai, su da shiga cikin bala'i. Wai a Maiduguri, Maiduguri, da iliminku da wayewanku, tsautsayi, abin al'ajabi ya faru da ku, amma ku zo kuna ihu. Ba abin da ya fi bani mamaki ma, duban mata wanda duk wani wahala idan ya faru ku ne a cikin wahalan nan, amma kuka fito, wai kuka fito kuna irin wannan abun. Ku duba zaluncin da ake mana, ku duba zaluncin da ake mana, wa'inda idan suka faɗa zai iya zuwa kunnen wasu da yardan Allah, amma sun zo har kuna ihu, kuna ihu. Wallahi ba wanda a ciki ba ban. I don't have problem with anybody among them. They are all my friends, they are all my friends.
Ina respecting kowa, amma dan Allah mu ringa yin abu da tunani, mu ringa yin da abu da tunani. Ba irin gaisuwan da ya kamata a je Maiduguri a yi ba kenan. 'Yan Maiduguri, I'm really disappointed. Na rantse da Allah, I'm disappointed, seriously. Haba, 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 mu nuna tarbiyya. Abun da ya faru fa babban abu ne, abun da ya faru babban abu ne. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allah ya Ubangiji, wannan iftila'i da ya faɗo, ya Ubangiji Allah ya sa ƙarshen wahalan mu kenan duniya da lahira. Allah ya sa ƙarshen wahalan mu kenan. Wa'inda suka rasu, ya Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Kai, haba.
Barka da dawowa. To baya ga waɗannan fayafayen bidiyoyi da kuka gani, akwai kuma wasu bidiyoyin wanda a halin yanzu ake ta cece kuce da kuma alaware kan wannan abun da ya faru kan rikici, ko kuma mu ce ambaliyar da ya faru a jihar Maiduguri, wanda ya jawo wa jama'a da dama zagi da kuma tsinuwa, musamman ma 'yan Kannywood. Lallai abin da yake faruwa a Kannywood ya yi tsanani, domin ko jama'a da dama sun yi alawade da irin wannan abu da ke faruwa, inda suka ce lallai bai kamata Rarara ya kai gudunmuwar kayan abinci da magunguna kuma ya buge da yin bidiyon waƙa ba, inda suka ce kwata-kwata bai dace ya yi bidiyon waƙa a wannan guri ba tun da jaje ya je shi, ba wai shooting ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga sauran bidiyoyin sai ku gani wa idonku irin yadda aka yi ta ɓaramɓarama a TikTok. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wai ku social media, in dai ba abin shari ya faru ba, za ku taɓa yaɗawa ba. Yan uwa, don Allah, in dai ba za mu yaɗa alkhairi ba, to mu guji yaɗa shari. Ji ƙoƙarin da bawan Allah ne yake a Maiduguri, magani, abinci. Har yanzu ban ga wani wanda ya posta ba in ba wani ɗan kamfanin shi ba. Kuna da a dinga yi wa rayuwa adalci fa. Aisha Umaira, duk ƙoƙarin da take, ba wanda ya fito. Kun ga mutane da wani abin yayi, wallahi.
Maiduguri suna godiya dan
Yanzu an
Wato Husaina, kina ji? Kin san bambancin mu da ku shine? A lokacin da yake fitowa yake neman arewa da sharri, ba kwa iya buɗe baki ku faɗa mai gaskiya. Shine bambancin mu da ku. Ai alkhairi, aikin alkhairi, to shedan ma ya taɓa aikin alkhairi. Tunda ya cire bulala ya zana Fir'auna, ko baki sani ba? Shedan ma kenan, shugaban iskan duk duniya, wanda ya fi kowa sanin Ubangiji. Ya san waye Allah kuma ya bujire mai, kin gane? So duk wannan abubuwan da Rara yake fitowa ya yi, eh, abin alheri ne, Allah ya saka da alheri, amma mun san siyasa ce. Saboda ƙarshen ta dai halaka zai ja mutane. Ba yau muka san Rara ba, shekara da shekaru yana yaudaran mutane, yana jefa mutane cikin masifa da bala'i, saboda ya ga Allah mai farin jini, sai yake amfani da wannan damar yake cutar da jama'a. In dai za ku fito ku faɗi ɗaya akan Rara, wallahi sai mun faɗa muku ɗari, na rantse da Allah. Bambancin mu da ku kenan. Mu abin hannun shi bai dame mu ba, ko da muna cikin talauci za mu roƙi Allah ya yi mana, ya ɗan ba mu abin da za mu ci mu sha, ya ishe mu, da mu ringa bin shi a gindi-gindi, ko baki gane ba? Bambancin mu da ku kenan. A lokacin da ya fito ya waƙar Arewa na Godiya, Husaina, waye a cikin ku ya fito ya faɗa mai cewar ba daidai ba ne wannan masifa da bala'in da ake ciki? Sai yanzu zaki zo ki ce wai me yasa ba ma fitowa muna. Da Allah ki mana shiru, da Allah. Ku da kuke bin shi a gindi-gindi, kuna samun ɗan abin da kuke sa data, ku ci gaba da tafiyar ku a haka har Allah ya yi mana wannan masifar. Rara ɗan wahala ne, ba ma tare da shi.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa rikici ya ɓarke, ana ta zagin 'yan Kannywood da suka je jaje Maiduguri kan abin da su Rarara suka aikata. Su Rarara dai sun jawo wa 'yan Kannywood zagi da kuma tsinuwa da sauran la'ana. Inda jama'a suka ce lalle ba don Allah suka je wannan taimako ba, sai dai sun je domin su fanshe abin da suka kashe. Wato Rarara dai ya yi faifan bidiyo kan wai yana musu jaje, inda ya ɗauki bidiyo a cikin ruwa a kwale-kwale, wanda hakan ta ƙara ɓatawa al'ummar Najeriya da kuma arewacin Najeriya rai. Lalle ya kamata 'yan Kannywood su gane irin nan gaba kar a sake maimaita irin haka. In mutum ya je jaje, ya jajen sai ya tafi, ba wai ya tsaya buge da ɗaukan bidiyon shooting ɗin waƙa ba. To.
To masu sauraro, ka anan muka karkare cakwalkwalin labarun namu. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Huta lafiya.